Buhari bai ruwaita masa abin da ya kaɗaita da shi ba cikin Tahzib Tahzib. Ya tafi ya ce ya ruwaci ƙwaya biyu, amma ƙwaya biyu ne fa kawai. Da Allah da annabi ƙwaya biyu ne ba yawa a cikin Hadyus Sari. Wallahi tallahi billahi ba wanda ya isa mun dole kan bin mutanen nan, babu shi. Kawai inda bayanai a fito a yi mun su a warware maganganun nan. In babu bayanai abin da nake faɗa haka yake, kawai kai harkar kanta. Ban ce maka dole kai ba, kuma baka isa ka hana kira da gaya jama'a gaskiya hakikar addininsu. Babu wanda zai hana ni, yadda ban hana ka ba, faɗi ra'ayinka ni ma ganawa kuma na ga matasa kuna duba kuna gani. Jama'a, bima taqaddama da abin da ya gabata, wa bima sayati da bayanin da zai zo nan gaba. Har yanzu ban tafi wajen itibarin kai tsaye ba, ina taba hadisin ne da hadisin, shi hadisin yake taba kansa da kansa. Duk wannan shocking din da kuke ji, shi hadisin yake taba kansa da kansa. Zan zo ƙarshe in fito muku da ƴar tarwai ga daga inda aka ɗauko shi, ga wanda ya ƙirƙire shi. Kuma ɗazu na sa aka tambayi kwamfuta ta ce mutum biyu, na ce ƙarya kike, mutum uku ne. Su biyun ma photocopy suka yi, ma ainihin makaryacin ki dai faɗi gaskiya. Muna gaya musu hadisin zago ruwa ƙarya ƙarya ce, photocopy ne na ƙarya, ba original ɗin ba ce. Kuma su je yanzu su tambayi kwamfutar, inda na ga ba su suke ba, ilimin hadisin kawai ƙaryarsu ake. To ku gaya wa salafa ko ku tambayo musu daga nan zuwa rana ita yau, wai shin asalin hadisin zago ruwa waye kirkire shi? Waye kirkire shi? In dai a cikin malaman hadisi a salafiya ya gaya waye kirkire wannan hadisin, na waye? Ina lakaci hancin salafawa, ku turo yaran su ban amsa. Na waye? Kan ku yi ku ban amsa. Na Buhari photocopy ne na ƙaryar, original ɗin ƙaryar nake tambaya, ya fara ƙaryar. Ku tambayo mun su. Jama'a, ƙarshen magana, da wannan bayanan da na yi muku, da wanda zan muku wannan gaba in kuna buƙata. Gani ne saboda munin matsalan nan ta maganar taɓa jana'izar ma'aiki, in faɗaɗa karatun ku gane sosai, ba wai kishin annabi ne kawai sa ni nake rantse muku ƙarya suke ba ba ai ba. Sai na fito muku da ƙaryar tarwai, kowa ya gane ga su zaune ɗaya biyu uku huɗu, gada gatan birzigidir, kowa ya gansu da kalolinsu na hakika. Sannan ku ga cewa ƙarya suke magana canjawan ma'aiki, ƙirƙirar ta suka yi. Ita ce ita sa yanzu nake wannan kwabo ɗin irin wanda da ake yi yanzu, tsadar abin hawa da rashin kuɗi na mutane, an daina kwabo. Yanzu kuwa lallaba yake, da so kake ya mutu ka siyo sabo. Allah ka dawo mana da wannan rayuwar. Wannan kwabo da nake yi dan a ƙarshe ƙurar ta kwanta ku ga karatu. Ƙarya suke, ba a yi ta ba. Hayyan wa mayitan ɗaba wa asbaha ɗayyiban, kana ɗayyiban hayyan wa zalla ɗayyiban maitan. Sun ƙirƙire ta saboda gashi ina ta fito muku da karatun. Yanzu mun ɗauko mai kawo, ina son nuna muku siyasar mulkin duniya ce. Ga yanzu ina bi muku hadisan duk ku gane ƙirƙirarru ne. Haka har ita magana canjawa a wannan babin take. Kuma a ƙarshe zan zo in yi irin karatun yara da ake an kusa tashi, malami ya riƙe bula ce a ruɗe. Ana yawan nan kwan za mu karanta allo? An daina. Zamani ya zo, kai ya waye kenan. Wadan kiji an koma ta juwidi, Allah ji kan Malam Abbas. Bulalar danko nan ya an kusa tashi, in muka ga ya miƙe ya riƙe ta, ba sai ma ya faɗa ba. Yi wasa ka ji kurhu, sai a ruɗe gaba ɗaya. To za a zo a ruɗe a ƙarshe. In fito muku da ‘yar. Amin. Zan fito muku da ita tarwai ku ganta tukui. Ƙirƙirarren abu ne, ƙirƙirarsa suka yi. Amin. To gyaran fuska, hadisin Abdullahi bin Umar wanda ke cewa ku daina sashi a lissafi, wannan ga asalin magana. A gurguje kalma ɗaya ko biyu kansa kawai saboda lokaci. Idza ta'ammalnahu, In kuka kalli da hadisin Ibn Umar da yake Bukhari na maganar zagoruwa, jama'a, na ra'anar riwayata Ibn Salim khaliyatan al-lafz ru'ya, ku kula za ku ga babu maganar mafarki a cikin riwayar Salim ibn Abdullah Ibn Umar, illa ma kana min hadisi Abi Bakr ibn Salim ibn Abdullah Ibn Umar an abihi an jaddi. Sai riwaya guda ɗaya wadda Abubakar dan Salim dan Abdullahi dan Umar daga babansa daga kakansa Abdullahi bin Umar, ita ce za ku ga ambatan ru'uya. To shi wannan shi ma karfa-karfa suka yi, shi Abubakar dan Salim dan Abdullahi dan Umar karfa-karfa suka yi, Ijili kaɗai ya san shi, majhuli ne ma a gaskiyar magana. Ijili shi kaɗai ce suka tun suka ɗauka duk inda gwajin ce suka tun Ijili ne, shi kuma bai faɗi hujjarsa ba, tarjama arziki bai da ita, tarjama arziki kuma gashi a Bukhari. Me yasa ya shiga? Jikan Umaru ne na ɗaya, ba jikan Muhammadu ba ne. A irin su Ja'faru Sadiq ba, duk da tarjamar da suke da ita ba a san su. Abubakar jikan Umaru za ku gan shi a Bukhari, bai da tarjama, ba su san waye shi ba. Mutum ɗaya ne shi kuma bai faɗi hujjarsa bai ce suka to shi ne Ijili shi kaɗai. Duk inda kuka ga wannan suka tana yawo, mutum ɗaya ne shi kuma bai faɗi hujjarsa ba, bai wuce ba kawai jikan Abubakar jikan Umaru ne ya ruwaito taɓa annabi da ɗaga kakansa, irin ta Umar ɗan ta Muhammadu ɗan Sa'ad da ya ruwaito magana kwaye jikin mata da abin da suke wa annabi na kwarkwasa. Suka ce al'imam bayan sunansa zillu shaidan, irin Sa'ad ɗan, irin Umar ɗan Sa'ad, irin Muhammad ɗan Sa'ad, ya ka wannan Abubakar ɗan Salim shi kuma ɗan Abdullahi ɗan Umar, jikan Umar ne ya ruwaito taɓa annabi. Dukkansu ba su san shi ba, majhuli ne. Ta kaka ce mun akwai rashin ƙyale ta wannan irin iskancin su ne, ba su san ma waye ba, majhul ne. Mutum ɗaya wasa ƙashi ya taɓa annabi. To a wannan hanyar kawai shine za ku ga uritu fil manami anni anzi'u bidalwi bakratin ala qalibin faja Abubakarin fa naza zanuban aw zanubani naz'an da'ifan. Ita kenan tana Bukhari wannan riwayar. Shi da kansa Asqalani ya san a garin da tsakuwa za ku ga a cikin Fatu yana faɗa laisa li Abi Bakr ibn Salim fil Bukhari ghayra hadha al mawdi. Bukhari hadisin sa ɗaya ne kawai ya kawo. Ai kun ga da magana ana ta irin ta wannan Isma'il, shi biyu ne ma, eh biyu ne kawai kan wanda aka ce ɗaya ne fa, ɗaya ne kawai, ɗaya ne shi ma ɗin kuma la yurabu lawrawi illa Ubaydullah Ibn Umar al-Mazkur. Mutum ɗaya ruwaita gunsa, shi kuma ruwayarsa guda ɗaya ce. Wanda ma kharaja lahu al-Bukhari fil mutabat, an kuma an kula a mutaba'at ya kawo shi sai da ya je ruwa hadisai da yawa. Kun ga magana ta tana fitowa, sun san majhuli ne ba rawi ba ne da ya cancanci karɓar hadisi gunsa. Za ku ga abin da Askalani ya faɗa kenan ya gudu, saboda ba su da komai game da tarjamarsa, ba su san komai ba game da shi. Yake taɓa annabi suke ruwaita, yake ɗaga kakansa Umar. Kun ji wannan? To wannan lafazin ko aje shi a baka ku kai shi gefe, tatsuniya ce. Falabzu Musa bin Uqba, mu dawo isnadin da shine gargar a gunsu, shine isnadin Musa dan Uqba daga Salim. Kun fahimta? Salim dan Abdullah dan Umar. Ja inda al-Bukhari, kuma ɗauko ku duba za ku gan shi 4634. Ku duba alama ili, kun ga an Abdullah, ko haka yake? Salim daga babansa Abdullah, shi kuma ya karɓa gunsa Musa ɗan Uqba. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama qala, annabi ya ce ra'aytu nasa mujtami'ina fi sa'idin, na ga mutane sun haɗu a gu ɗaya. Fa qama Abubakar fa naza zanuban aw zanubain wa fi ba'd nasihi da'afun. Kun ga nara an hadhihi riwaya tamayyazat an riwayat Abi Huraira bi arba'ati umur. In kun Gwama wannan riwaya da ta Abu Hurairah za ku ga ta bambanta a abu huɗu. Na ɗaya, adamul qawli bi anna hadha al-hadith inma kana fi ru'ya. Za ku ga a riwayar Salim babu maganar ru'ya, babu tunce a ru'ya annabi ya gani. Na biyu, adamu zikiril qalibi aw al-bi'r fi riwayat Salim fadlan an al-hawd. Za ku ga shi maganar rijiyar ma bai ba, kawai an ga ana zago ruwa ne, ba batun rijiya, ballantana batun tafki da ya zo a riwayar Abu Huraira. Abu na uku, adamu zikir kaunin nabi awwala man ja'ala yanzu alma'a qabla Abi Bakr. Kwa ga riwayar sa kawai tana fara Abu Bakar ya fara ɗibar ruwa, Umar ya zo ya karɓe shi, ba magana annabi ne ya fara, sannan Abu Bakar ya karɓe shi, sannan Umar ya karɓe shi. Lafazin shine ra'aytu nasa jitama'u faqama Abubakar fa naza'a zanuban aw zanubaini wa fi nazihi da'afun. Kun gani? Mutane sun taru, kawai Abubakar ya tashi ya kama zaguruwa, ba magana annabi kwata-kwata ma an cire maganar annabi. Fara bar wanda da yake cikin riwayar Abu Hurairah annan ta Ibn Umar za ku ga babu riwayar Salim a ingantacciyar riwayar a sharaɗin su, ingantacciyar a gunsu. Waccan tatsuniya ce shi kansa Ibn Hajar na faɗa mutaba'a ce ta sa ya kawo ta daga rawi majhuli Abubakar dan Salim. Kun ga na uku. Abu na huɗu, adamu zikirci ma innasi fi sa'idin wadi. Za ku ga riwayar Abu Hurairah ba batun taruwan mutane, a riwayar Ibn Umar ta zo. Amma riwayar Nafi, to wannan hanya ta ɗaya kenan mai ƙarfi a gunsu. Hanya ta biyu ta Nafi'u daga Abdullahi ɗan Umar, ba ta Salim ɗansa ba, ta almajirinsa Nafi'ul Madani. To fa ja'a fiya ba'du ta'dilat, kwa ga ita kuma da yan gyare-gyare da yayi wa riwayar Salim. Wane ne Nafi'u yayi wa Salim yan gyare-gyare? In kun kula za ku ga maluma anna Nafi'an lam yahdith illa ba'da mauti Salim bin Abdullah aw qabila mauti bi qalil. Kusan wani abu jama'a, shi Nafi'ul Madani abin da suka ce bai fara zantar da hadisi ba sai bayan mutuwar Salim ibn Abdullah Ibn Umar. Kenan riwayoyinsa duk da yana jingina su ga baban, amma bai zantar da su ba sai bayan mutuwar ɗan. Riwayoyinsa duka sun jinkirta kan riwayoyin Salim. Kenan wannan hadisin na Nafi'u ya zo bayan na Salim, bayan mutuwar ma Salim ɗin nan su haka suka faɗa. Sai da Salim ɗin ma ya rasu sannan Nafi'ul Madani ya fara zantar da hadisi. To kula, wannan hadisin da ya zo a ƙarshe za ku ga an mai gyare-gyare, an daidaita shi da na Abu Huraira. Ya ƙara mai lafazin albi'ir, Nafi'ul Madani ya ƙara, a riwayar Salim babu maganar bi'ir. Menene wannan yake nuna mana? Ƙoƙarin daidaita tsakanin wannan riwayar da ta Abu Huraira. A koma 3676, 719 a gani ya ƙara bi'ir a nan. Kama tan masjidatu kaunin nabi awwal man naza alba'a min abi summa Abubakar summa Umar. A riwayar Salim ba magana annabi ya ba da ruwa, amma mun koma riwayar Nafi'u da ta zo a ƙarshe za ga an daidaita ta da ta Abu Hurairah, an ƙara waɗannan jimlolin da a riwayar Salim babu su. Hasba dabaqat tadullu hazihi tadrijat ala kauni riwayat. In kuka koro ta Abu Huraira ɗabakar biyu ga yadda take, ɗabakar huɗu ga yadda take, gun bayansa ga yadda take. Jama'a ku kalli riwayar Salim daga babansa, za ku ga ta yi baran-baran, an samu bambanci ta Abu Huraira hagu huɗu. Bayan rasuwarsa na biyu ya zo na zantar da hadisi nan sai yi ƙoƙarin gyaggyara waɗannan saɓane-saɓane, ya daidaita riwayar ta Ibn Umar da ta Abu Huraira ta haɗe gu ɗaya, sai ya haɗe su suka haɗe. Hadhihi tadrijat ala kauni riwayat Abi Hurairah sabiqa ala riwayati Ibn Umar wa riwayat Salim ala abi mutaqaddima ala riwayat Nafi' anhu, wa inma qama Nafi' bi tarmim al-hadisi tawafuqan bayna riwayat Abi Hurairah wa riwayat Ibn Umar. Karatun shine daidai da buƙatar yadda hadisan aka koro su har kan Salim, Nafi'u ne na ƙarshen zantar da hadisin nan.
Nafi'ul Madani shi ƙoƙarin gyaggyara riwaya ta koma ta daidai da ta Abu Huraira, aka gyara ta haɗi daidai da riwayar Abu Huraira. Za ku ga ita ce ta farko, don ya tantar da ita tun ɗabaƙa biyu, tun ɗabaƙa biyu. Ibn Umar ba wanda ya zartar da hadisin nan sai ɗabaƙar huɗu. Kenan ƙarshen rayuwar Abu Huraira ko bayan rasuwar Abu Huraira ya fara zantar da wannan hadisin daidai da ɗabaka. Ku fahimce ni? Abu Huraira na zantar da shi tun me ɗabaka biyu. Ibn Umar bai fara zantar da shi ba sai ɗabakar huɗu. Kuma a ƙarshe tsakanin ɗansa da almajirinsa aka samu ta'adili, gyaggyara hadisin da ɗebo faƙarata na cikin riwayar Abu Huraira a riskar da su a cikin riwayar Ibn Umar. Ashe Nafi'u ya san hadisin nan ba na Ibn Umar ba ne, na Abu Huraira ne. Shi yasa ƙoƙarin abubuwan da ɗan ya bari, ɗan Ibn Umar ɗin, shi Nafi'ul Madani almajirin Ibn Umar ya ɗaɗɗebo daga waccan riwayar ya ciccusa a cikin nan. Ku fahimci wannan. Abu na huɗu, idza tadabbarna riwayatayn na rafi ma min lam akhizi ziyadatu ala ma taqaddama min mukhalafati al-hadith salifa fiha min al-ma'akhiz ma yajzimu bi kaunihima batilaini. Mu karkar zance kan hadisin zagoruwa ba dan mun gama ba, saboda mu tafi na gaba. In kare muku zance in ce hujja ta huɗu kan bacin hadisin zagoruwa. Hujja ta huɗu shine abu na farko dai riwaya ta 721 cikin Bukhari, za ku ga Abu Hurairah na cewa ra'aituni ala qalibin wa alaiha dalwun. Ina cewa hujja ta huɗu, duk da a hujja ta uku na yi rassa huɗu, amma na koma da lamba ta kan asalin lambar uku. Kenan in muka ɗora hudun can kan hudun nan muna da hujja takwas ta ɓacin hadisin zagoruwa a rijiya. Amma kasancewar guda hudun nan na ƙarshe sun haifu ne ƙarƙashin ta uku, shi yasa su far'iye ne, asaliyai huɗu, far'iyai huɗu. Ku kula, 721 kwa ga Abu Hurairah cewa annabi ya ce ra'aytuni ala qalibin wa alaiha dalwun fana za'atu min ma sha Allah summa akhadha Ibnu Abi Quhafa, summa akhadha Ibnu Quhafa, ko Ibnu Abi Quhafa ne ko Ibnu Abi Quhafa, wa fi natsihi da'afun wallahu ghafir lahu summa qama Ibnu al-Khattabi fastahalat garban. Ibnu al-Khattabi sai ya karɓi ta, sai ta juya me wasaki. To ma'ana haza annan nabiya sallallahu alaihi wasallam saka ummatahu bid-dal wa Umar sakaha bil garbi. Annabi da ya tashi shayar da al'umma alkausara da guga ya shayar, Umar kuma da me shayar da su? Da wasaki. Ta fito muku siyasa ce wannan? Annabi da guga ya bayar. Da farko saboda rauninsa ba zai iya jawo wasaki ba. Umar saboda ƙarfi yana karɓa ta zama katai-katai, ya dinga jawo yana ba al'umma. Annabi ya kasa yana ya gaji aka karɓe shi. Umar da ya shayar sai da jama'a suka gaji, su jama'a da suka gaji. La ilaha illallah. Shi yasa kuka ga abin taɓa maudu'in yake da mugun shokin. An yi aiki ƙazami, annabin sun rushe shi ta hikima. Dalili na ke nan nau'in cewa ƙarya ne wannan hadisi. Annabi da guga ya shayar da jama'a, amma Umar da wasaki. Ku ce da marwaitan ƙarya suke, ku ce da wanda ya ce an ce ɗin ƙarya yake. Annabi da guga ya sha da al'umma tafki, waninsa da wasaki ya sha da su, ba da mu ba da ni ba. Dalili na biyu a ƙarƙashin hujja ta huɗu asali kuma ta shida far'i, ku duba 2392 kwa ga mai Abu Hurairah ce faja'ani Abubakar fa akhadha dalwa min yadi li yurawwihani, har zuwa faɗin sa faja'a Ibn Khaddabi fa akhadha minhu falam ara ne ko falam ara ya yake ne, falam ara rajulan ne ko ya yake lafazin?
Falam ara naz'a, haka yake, jazakallahu khair. Falam ara naz'a rajulin qaddu aqwa minhu hatta tawalla nasu. Manzo Allah ya ce Abubakar sai ya karɓa daga hannuna dan in huta, kenan ya gaji. Shi kuma Ibnu Khattab ya zo ya karɓa, to lam ara naz'a rajulin qaddu aqwa minhu hatta tawal, ban ga mutum mai ƙarfin ja da yake jawowa su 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 yana fito da ruwan, ban ga mai ƙarfin sa ba hatta tawallan nasu, sai da mutane suka dan suka nak suka tarwa suka watsi. To a nan kun ga saƙon shine fihi tasrihun bi kauni nabi kad ajaza an irwa'in nasi wala guba. Qarar abin da aka faɗa, annabi ya gaza shayar da al'ummarsa, ya sare waninsa kuma kama bi zalika walam yargab, shi kuma ya kama ba su bai gaji ba. Kamata su ga Jibrilu kai kuskuren kawo aikin nan. Annabi da ya fara ya sare, waninsa ya zo ya karɓa, fa lam ara ya ce ban ga mai ƙarfin ja. To ai mai kamata ga ƙarfa aka turo rarrauna, kamata tun farko Jibrilu ya tafi gun ƙarfa. Ya kamata ku san mutanen nan lamarin nasu ya wuce inda duk kuke ɗauka. Wannan kenan. Hujja ta uku ƙarƙashin hujja ta huɗu, faɗin sallam ara nas arajulin aqwa qaddu minhum ma'lumun annan nas ina min wasalasa. Masu jan nan fa mutum uku ne a riwayar, mutum uku ne: Annabi, Abubakar, Umar. An faɗa Abubakar fi nasihi me za'afun kenan. Faɗin annabi ban ga mai ƙarfin ja ba kamar Umaru. Ai kun ga ɗayan da ba a faɗi rarrauna ba ne, shine aka faɗa ta wata sigar. Shi Umar, Abubakar ai an faɗa ƙararren rarrauna ne ya kasa ja, daga ja na ɗaya na biyu ya gaji. To waye yanzu ya ragu a filin wasa daga annabi sai Umar? Sai annabi da kansa ce kai Umar wani ana magana kan ni ƙaramin alhaki ne, ban ga mai ƙarfin janka ba. Kenan shi ma annabin rarrauna ne, rauni ne ya hana shi, ƙarfi ne ya sa Umar. Kakka ɗauka wani magana wai yawan amfani, don amma nan tafi muni ma aka ɗauka. Annabin da kansa yake faɗa Umar kafi ni ƙarfi. Wannan da Abubakar ni ban ga ta haka za a ɗaga halifofi ba, in dai ta haka ne to ba ni a ciki, wannan hanyar ba ta yi mun ba, kuma na gaya duniya ba na tare da wannan hanyar. In kuma ba haka abin yake ba, wanda zai iya bayani ya zo yi, ni dai ga iya abin da na fahimta, wanda yake da wani bayani ba wannan bai zo yi. Abu na huɗu ƙarƙashin hujja ta huɗu, tawilu min hadis bi anna al-barada bi kaunu nafi Umar lil umma aksar min nafi Abi Bakar. Ku kula masharanta hadisin nan me suka ta faɗa? Ai manufarsa shine ana son a nuna amfanin da Umar yawa al'umma, na magana ya daɗe yana hilafa, na magana yadda addini ya yaɗu a zamaninsa, gari gari, ƙasa ƙasa. Nan nake cewa fatahum anna hadha la yantabiqu ala Abi Bakrin wahdahu. Ya kamata mutanen ji tsoron Allah. Wai shin Abubakar ne kadai ya ja ruwa ya kasa shi kosar da jama'a? Nace Abubakar ne kadai ya ja ruwa ya kasa kosar da jama'a? Ai akwai wanda ya fara ya kasa. To kun ga nan fa an bagarar ne. Ana cewa ana sa nuna amfaninsa daga al'umma ya fi na Abubakar yawa. Ku faɗi gaskiya, ya fi na farkon da ya kasa. A shi ne zance. To wannan hadisi jama'a da sifa amma alƙur'ani ya ƙaryata shi. Duk wani wanda ya ce ga wani abu da annabi ya gaza wani ya zo ya ƙara sa ku ce ma ƙarya yake. Ba ma yawai ya ƙarasa, ba ma ƙarasa ba shi yayi. Dan annabi gashi yana faɗa, wai lam ara abu ƙaryan ya fari, ban ga ƙarfa irin Umar ba. To ku ce da mai ruwayar da wanda aka ruwaita gunsa da wanda suka inganta duka ƙarya suke. Dan Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Musulunci ba buƙatar wani mahaluki, la Umaru la gaba da Umaru la ƙasa da shi, dan ya cika wa annabi wani abu da ya tawaya. Duk wani wanda ya zo da wata magana irin wannan, kusan magana ce ta siyasa, ƙarya yake. Annabi bai rage komai da wani mahaluki zai cika masa shi. Sha da kausar aikin annabi ne shi kadai. Iya abin da zai zama kimar Umaru da girmansa in ya samu ya sha. In ya samu ya sha, to ya gama cika babba.
Batun zai zo ya karɓa annabi ya kasa ya ba mutane, ku ce da din mai faɗa wannan ƙaryatar. Magana yaɗa addini in ita suke nufi yaɗa addini, yaɗa shi kaɗai yaɗa addini ya zama da kansa aka gama shi ya ko ina. Shi kaɗai yaɗa addini, ca nake dubunne sun yaɗa bayansa. To, da haka kun ga ko ta ina hadisi ya rushe. Uwa uba, majalisi na gaba zan fito muku da cewa ga ma daga inda aka ɗauko shi. Sarƙa ce. Shi ne inda na ce kafin sati mai zuwan ku taɓa min salafawa da wannan cika bakin da suke. Ina jiran su sa waɗanda suke sawa su zo su yi ihun sun fi ni ilimin hadisi da sanin su, ban san komai ba, ni jahili. Ina jira. Yau ga wannan hadisi abu na ce photocopy ne na ƙarya, ba ma original ƙarya ba ce, photocopy ne. Ina salafawan da suke ihu da ku sa yaran su ban amsa. Ina gaya wa manyan su sa yaran su su ban amsa. Ku dobo ku gayan asalinsa ina yake. In ba ku gani ba ku jira in biya muku, kuma ruwanku ku gode, ruwanku ku yi zagi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.